Al-infaqu fi sabilillah zai iya ɗaukar a unguwa suna buƙatar kwata, ka gyara musu drainage ɗinsu, shi ma infaƙi ne fi sabilillah. Akwai gurin da rijiya suke nema, a haƙa musu rijiya saboda Allah. Akwai gurin da ba rijiya suke nema ba, su kuma suna da rijiyar ta tushe, ka yashe musu, ka yi infaƙi saboda Allah. Akwai gurin da masallatai suke so a gina musu, ka yi kayan infaki saboda Allah. Sannan kuma akwai gurin da suna da masallatan, makaranta suke so a yi musu, wannan kayan infaki saboda Allah. Akwai kuma akwai masallacin upgrading ɗinsa yake so a yi, kai ma in kai wannan kayan infaki saboda Allah. Ba mutum ka gina gida, sai ga mutum ya gina gida na miliyan 100, na miliyan kaza, sai kuma ɗan wani lungu, sai ɗan wani ɗan kwakwai. Allah ga naka. Me ya kamata ka yi a wannan? Da wannan Allah ga nakan da za ka yi, samu wani masallaci, wannan kuɗin da za ka gina wannan Allah ga nakan, ka je ka yi upgrade ɗin wannan masallaci, ka gyara musu, ka sa musu spiku masu kyau. Masallacin yana zuba, a'a ya zama local a gidanka duk shekara 5, in mawadaci ne sosai, shekara 5, shekara kaza, kana gyara, a rushe can, a gyara can, a gyara can. Me yasa ɗakin Allah ba za ka yi masa ba? Me yasa so da yawa mutane za su je aikin haji, za a yi sallah mai tsayi, mutum baya jin cewar ya gaji, mutum baya jin cewar ya zama ba zai iya ba. Me isa? Saboda upgrade ɗin masallaci, carpet ɗin da aka sa a masallaci, fankoki, AC, wane ne da aka sa a masallaci, su kansu sufikun da limamin yake karatun ƙur'ani yakan sa maka shauki da nishaɗi. Malaman suka ce sannan wannan infaƙin saboda Allah, ba Allah ɗin ka taimaka ba. In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamukum. La, ba Allah zaka taimaka ba. In tansuru dinullah, in ka taimaki addinin Allah, to Allah zai taimake ka. Sannan ice wa ta'ama lil fuqara, ciyar da abinci da talakawa a gidanka, banda na wajibi, banda na wajibi, nawa mutum nawa suke ci a gidanka wanda wannan saboda Allah ne, banda na wajibi. A'a, almajiri ne, yaro ne, kullum ko kuma gidansu ba ƙarfi, ka ce ɗaya daga cikinsu kullum a ɗauki kwano ɗaya a je a kai gidansu wani. Nawa kake yi? Nawa ne? So nawa Allah ya juya sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama? Yaron gida ya zama ya nan gaba ya zama uban gidan mai gidansa. Nawa aka yi? Shi ya fi komai sauƙi gurin Allah. To saboda haka duk abin da ya kamata ɗan adam ya yi, me ya kamata yi? Ya sanya zai yi ya taimaka wannan addinin. Domin in ka taimaka, kai ma akwai buƙatar da kake gama kake nema nan gaba a gurin Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, yana daga cikin ‘yan ƙauye, al'arab. Idan Alƙur'ani ya zo da kalmar al'arab, ana nufin ‘yan ƙauye, ƙauyukan Madina wanda suke baya. Ubangiji yake cewa daga cikinsu akwai wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, sannan wani abu da Allah ya azurta su da shi suke ciyarwa don neman yardar Allah. To kai kuma sau nawa kai? Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce da sannu za mu shigar da su cikin rahamarsa. Rahamar Allah ita kuma tun daga duniya Allah yake sanya ka rahama. Haraji ne, Allah ya baka dukiya da komai, mai kaiwa Allah a ciki? Abu Ja'far yake cewa, Sheikhul Mufassirun Abu Ja'far Jarir Tabari yake cewa a nan abin da ake nufi kusanci ga Allah shine mai neman yardar Allah, domin idan Allah ya yarda da kai an gama.
Shi sa sahabbai suka yi fintin kau. Ubangiji ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Ko a cikin aljanna, idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, Ubangiji zai tara su ya ce, ya ahal janna hal raditum, shin kun yarda? Ma'ana kun yarda da duk abubuwan da ne muku? Suka ce wa malana la narda, me ke gare mu da ba za mu yadda ba? Wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, bayan baka ba wani ɗaya abin da ka ba wa, baka ba wani ɗaya daga cikin halittarka irin abin da ka ba mu ba. Qala, Ubangiji ya ce, uhilla alaikum ridwani fala askhatu alaikum abadan. Ku je daga yau na yarda da ku, ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. Me ɗan adam yake nema? Yardar Allah. Shi isa tun daga duniya Sayyidina Usman Allah ya masa irin wannan yardar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq yake cewa Sayyidina Usman duk abin da zai yi ba zai hana shi shiga aljanna ba. Babu wani abu da zai cutar da Sayyidina Usman da zai hana shi shiga aljanna. Saboda haka yake cewa lallai ya zamanto ciyarwar da kake nema kake Allah yarda da kai. Allah yarda da mu baki ɗaya. Ma'abota ta'awil suke cewa kamar Ali bin Abi Talib da Abdullahi dan Mas'ud yake cewa abin da ake nufi addu'ar manzon Allah shine manzon Allah idan sun kawo manzon Allah kyauta ya karɓa, ya yi musu godiya, ya roƙa musu Allah. Bambancin waɗancan da waɗannan kenan. Kai yanzu idan ka yi fata kake, su kuma waɗancan manzon Allah ɗin ne zai ce Allah isaka muku da alkhairi. Ka san kalmarsa ɗaya in malaman duniya za su haɗu ba za ta kai ta manzon Allah ba. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, amma abin da aka ce a infaq, ku tsare kawunanku da wuta da ciyarwa. In kana so mafi abin da yake tsara ɗan adam da shiga wuta, babu kamar infaq, ciyarwa. Shi sa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ittaqun nar walau bi shaqqi tamr. Ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. Wani ya zo ka ɓara ka ce gashi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa bi akhika bi wajhin taliq. Kar ka ji kunyar aikata abu kankani ko da haɗuwa da ɗan uwanka ne ka sakin fuska a gare shi. ‘Yan karkara, kana da ‘yan uwa a ƙauye, dan ran da za su zo gidanka za su zo, kai kuma kana zuwa ka san gaisuwa ce da roƙon iri, ka dinga ɗauke ɗaura fuska, ka dinga murtuke murtuke, ka dinga a'a. Bawan Allah ya haƙure, dukiyar da Allah ya baka kai ka san ba dan kai kai ɗaya Allah ya baka ba. Saboda haka na wancan lokacin suka ce za su ciyar, za su yi duk abin da suke nema. Har yanzu akwai irin waɗannan sai inna ma nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne dan Allah, ba mu buƙatar wani a cikin ku ya ce mana na gode, Allah ya saka da alkhairi, na gode ka yi mana kaza. Ba ma sa buƙatar wannan. Wanda muka yi dan shi, shi ya gani kuma shi zai gode mana. Ka yi kyauta kuma kana jiran kai baka ga sako ba ne? Na ga sako, to a jiya ka bani ba gaisuwa ba wani abun nan. Eh, shi ma bai kyauta ba. Duk wanda ya baka ya kamata kai godiya. Ubangiji mata la in shakartum la azidannakum. To saboda haka idan mutum ya maka yana buƙata ka ce kai na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Saboda haka sai yake cewa amma kafirai da kuma mawadata marowata za a tambaye su a kiyama, ma salakakum fi saƙar, me kuka yi aka sa ku a wutar saƙar? Kafiran cikin sai su ce qalu lam naku minal musalli, mu kam ba ma yin sallah. Ka san ko duk wanda baya sallah kafiri ne. Saboda haka mu ba ma sallah. Na biyun musulmai, walam naku nut'imul miskin, mu ko ba ma ciyarwa. Wa kunna nakhudu ma al kha'idin, duk abin da za a yi na wargi na da za a ce wane yayi zai yi.
Amma wajen taimako da wajen kaza da wajen kaza ba zai iya ba. Amma duk abin da za a yi na alfahari, ana wani biki, zai je zubar da sama da 100,000 kaza. Amma idan ya zo masallaci sallar juma'a, ana yawo da kwanduna ko ana yawo da bankuna, in yi haka a aljihu ya zaro ya ga 'yan dubu ne sai ya mayar, in yi haka ya zaro ya ga 'yan 500 sai ya mayar, in yi haka ya ga ɗan 200 sai ya mayar, ya taba ya taba sai ga canjin da ya na ₦50 duk ta wani ku jefa, ai na Allah baya kaɗan baya yawa. A haka za ka biya sadakin hurul ini? Yanzu da za ka hako wata ‘yar taririyar yarinya ‘yar fara haka, ka dinga bauta a kanta, ma anzalallahu biha min sultan, ba Allah ne sauka maka ya ce bi kaza ba, yi kaza, ka dinga kace dattijan abokin maƙotan babanta ma zaka taimaka masa. Domin me? Dan kawai ya baka certificate cewar wani fa mutumin kirki ne. Ina ga wanda idan ka bashi ɗaya zai baka goma, a goma kuma ya ninka ninkin baninkin. Mutuniyar kawai wadda bata taɓa bin Allah ba, mafi dabba wulakantacciya ita ce kare, ta shayar da shi Allah ya sa ta aljanna. Shi sa manzo Allah ya ce ga kowace hanta ɗanya da ka shayar akwai lada a ciki. Nawa ka taɓa yin irin wannan? Akwai abin da ko malamai ba su zauna sun ce maka ga abin da ya dace, a hankalce ka san me ya dace. Sannan ta yanda za ka gane wani abin haraji ne da in baka biya ba, ran da ka fito wata takara ko wani abu a duniyance sai an ce duk ka biya wannan harajin da baka biya ba. Gwamnati ma take kwatar harajinta ta ƙarfin tsiya, ina ga wanda ya fi gwamnatin ƙarfi. Shikenan baka biya ba sai masifa ta same ka, gobara a can, a'a rashin lafiya a can, Allah ya jarrabe ka da wata yarinya ita duk duniya ita kake so, kai ta bauta kai ta bauta, amma a banza ba ta gani, kuma babu lada a ciki. Ka yi can ka yi can komai. An taɓa lokaci a garin nan saboda almubazzaranci, daga wata nahiya, daga Lagos za a turo mutum daga jirgi ya zo ya sai tuwo a jirgi a mai da shi. Kai daga ganin wannan kasan babu cikakken hankali na addini a tare da shi. Daga wani gari wannan kuɗin jirgin in ka samu wani mabukaci ka bashi, addu'ar da zai maka ka san me zai yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cewar yanayin aikin ƙanƙani komai, akwai wanda ya zo ranar alkiyama ana fito masa da kaya gaba ɗaya, maddil basar iya ganinka duk ba wani, sai wata ƴar ƙarama. Aka ce ga wannan shine ake ce to wannan me zan yi ma da ita? Aka ce ka riƙe za ta yi maka amfani. Amma da aka lafta su can, aka lafta wannan, sai wannan ya rinjayi wancan, saboda abin da ya yi tsakaninsa da Allah dan zatin Allah. Wani gurasa zai turo, shata za a ɗauko ka zo ka siya mana gurasa a kai. Wani kuma an yi wani lokaci a wani gari, a wani local government, ba zan faɗa ba, a cikin birnin nan, ita kuma daman da daddare take tuwon, idan ta yi ba za ta siyar ba, za a yanka a ajiye. Da safe manya-manyan attajirai ne suke turowa ana siyan ɗumaman tuwo. Daga wani gari a turo wai za a sai ɗumaman tuwo. Ga matarsa a gida, bai iya ɗaukar kuɗin ya bata ita ta yi ba. Kai ka san akwai balbalatul fikriya a nan, akwai ruɗin ƙwaƙwalwa. Idan wani ɗan abin da bai taka karya karya ba, wani kuma sai Allah ya jarrabe shi. Motar injin mai lafiya, komai mai lafiya, akan AC sai ya kashe kuɗi ya fi miliyan. Ai ba kai saran masallaci ba, kai ta coci, dan kai ta rumfar kasuwa ma lada zaka samu, tunda al'umma ne suke zama a ciki. Yayi ta wahala, yayi ta wahala kuma a banza. Kuma masu hankali ba za su ba shi cewar to wane a cire kayan AC nan gaba ɗaya a siyo sababbi a sa mana. Yayi ta wahalar. Amma wani kam ko ɗaya ɗan abin da bai ta karya karya ba ya samu ya ci ya ce kuma gashi. Babu ibadar da Allah yake farin ciki da ita Illa irin ibadar taimakawa bayinsa. Babu kamarta. Domin duk abin da za ka yi na wani alfahari kafin kai an yi waninka. Duk wani abu da kake takama da shi kafin kai Allah ya ba da misalin waninka. Amma kai taimako, babu abin da ya kai wannan a gurin Allah. Saboda taimako, idan kai irin naka, Allah zai maka irin nasa. Waye ya san irin na Allah? Babu. Na sha faɗa a nan, Abdullahi ɗan Umar ya dawo daga yaƙi ko dai daga wata tafiya, kuyanga ta ɗau fure ta ce gashi farin cikin dawowarka lafiya. Ya kalla ya kalle ta, ya ce na ‘yanta ki, ya ɗau dukiya ya bata, ya bata kaza. Matarsa ta ce haba, daga kyautar fure za a yi kaza, za a yi kaza. Ya ce ta yi irin nata, mu ma mun mata irin namu, muna fatan Allah ya mana irin nasa. Waye ya san irin na Allah? Annabi ya faɗa, akwai wanda za su zo ranar alkiyama, Allah ya sanya musu hijabi, daga shi sai Allah ɗin shi ne zai masa hisabin kuma isa hijabi, babu wanda zai ga me suke tattaunawa da Allah. Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, har sai ya fidda rai da rahama. Ubangiji ya ce a duniya da kake na rufa maka asiri, babu wanda ya san lokacin da ka dinga wannan saɓon. Yanzu kuma babu wanda ya san abin da muke tattaunawa da kai, ka je na yafi maka, a tafi da kai aljanna. Waye isa ya ce wa Allah dan me? La yas'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ai duk wanda kake gani yana takama yana jin kai, mantawa i da Allah. In ka tuna da Allah, wallahi zaka ga kai ba komai ba ne. In buƙata kake nema, idan ka tuna mai biyan buƙata, za ga babu wata buƙata da ta gagara Allah. Amma mai Allah ɗin yake so? Kai malam namu yake faɗar wata magana, yake cewa kai wa Allah abin da yake so, zai maka yanda kake so. In ba kai wa Allah abin da yake so ba, zai barka da abin da kake so, ko ba za ka samu abin da kake so ɗin ba, kuma abin da kake so ya wahalar da kai, ko baka sami yanda kake so ba. Kai wa Allah abin da yake so sai ka zauna lafiya. Duk wata ƙura ta taso, kamar mutum ne da ƙura ta taso ya sunkui da kansa, shigewa za ta ba za ta shiga idansa ba. Idan Allah ice na yarda da kai, ai ka sha. Me isa kowa yake tsoron mutuwa ne yanzu? Ba wanda ya san me zai tarar gobe. Amma yau da za a yaye kashafi a ce idan ka mutu yanzu aljanna za ka tafi, ko da iyalinka in za su mutu yanzu aljanna za ka tafi, ba za ka yi tunanin me ka bari ba. Addu'a za ka yi da kai da 'ya'yan da matan, kowa i mutu a lokacin ku wuce, me za ka yi zauna kai a wannan rayuwar? Yau kake ciki baka san gobe ba, yau ana yi da kai baka san gobe ba, yanzu kai ne baka san gobe ba. Kuɗin dukiyar ta tashi firgigif, maƙiyin Allah ma Allah bashi yake, ballantana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hubbud duniya ra'asu kullu khati'atin. San duniya shine shugaban dukkan kuskure. Daga lokacin da kace ka fara san duniya, za ku raba gari. Domin da san duniya ne ake keta alfarmar Ubangiji. Da san duniya ne kowa yake yin abin da bai kamata ba. Ita da duniya tana da kima kamar fuka-fukin sauro, da kafiri bai sha ruwa a cikinta ba. Amma yanzu da za a jera maka daga na ɗaya zuwa na bakwai ko na 10 wanda suka fi kuɗi a duniya, ba musulmi a ciki. Na ƙasu ne gurin musulmi? A'a. Na ƙasu gurin musulmi ya ƙi yin abin da Allah ya ce. Ka kwana ka tashi, kulli yawmin huwa fi sha'an, Allah aiki yake a kanka. Idan mai gadi za ka ɗauka, ka duba ka gani lokacin da mutum yake kan ganiyarsa, zai ɗauki driver, zai ɗauki mai gadi, zai ɗauki kuku, zai ɗauki mai gadina, zai ɗauki mai wanki da guga, zai ɗauki cleaner, duk shi kaɗai nawa za ka biya? Akwai waɗanda idanka suke kula da shi, akwai wanda hancinka suke jin da kake shaƙa da fitarwa, akwai masu kula da wannan, ɗanɗananka, jinka, wane ne ɗinka, komai akwai masu kula da shi.
Nawa ka biya Allah? Wata ibada kai wadda Allah ya maka wanda ya baka bai ba wancan ba? Kana tafiya garau da ranka da lafiyarka, nawa ka biya Allah? Wanda ba shi da lafiya kuma ya kasa, Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, wani sabo yawa Allah? Wani sabo yawa Allah? In bin Allah ne watakila da karanta Alƙur'ani da zikiri da shauransu sama yake da kai. Amma kai me kai wa Allah? Ni'imomi da Allah ya baka me kai wa Allah akai? Ubangiji ya ce summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Ni'imomi da Allah ya baka wallahi sai na ya tambaye ka ya kai da su. Ruwa mai daɗi da kasha ka ji ni'ima, me ka faɗa lokacin da kai wannan? Duk wanda kaga yana alfahari yana jin kai, ko a malami ko a basarake ko a mai mulki a kowane ne, wallahi mantawa i da Allah. Domin ya kafa hujja a baya, Fir'auna ya raini ɗa, ɗan kuma shine sanadiyar halakar da shi. Wannan ba abin izina ba ne? Mutane nawa aka yi masu ji da isa daga baya suka zo babu. In Allah ya baka dukiya, me isa ba za ka taimaka ba? Ubangiji cewa e mawadata, dukiyar da Allah ya baku ashe ba taka bace, ta Allah, kuma ku bayar. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah, muna roƙonka duk wanda yake nufin wannan addinin naka da wata dasisa, ya Allah ga ka gashi nan, kai masa karayar da ba zai tashi ba. Ya Allah, muna tawassali da hidima da ake ta yi na wannan addini, ya Allah ka kula da bayanmu dan albarkar annabi, dan albarkar addinin Islam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.